50. Wannan bawan Allah bai ambaci sunan shi ba, amma Allah ya san shi. Allah ka masa albarka, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, Allah ka yi wa zuri'arsa albarka. Ya Allah, abin da ya bayar, Allah ka maida masa ninkin ba ninki. Yadda ya tausaya wa marayu masu rauni sanda rauni zai same shi, Allah ka tausaya mashi. Ya Allah, da mu da shi duka ka sa muna cikin masu shan ruwan alkausara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba mu manta ba, jiya Kashin Barbarus daga Kaduna ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira miliyan 3. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Zainab Usman ta aiko marayu gudunmuwa naira 5,000. Wani bawan Allah shi ma naira 10,000. Rabi'u Muhammad naira 1,000. Sale Bello naira 20,000. Sai Awal Idris Falgore naira 1,000. Ibrahim Aliyu Danja naira 3,000. Hajara Sani naira 500. Wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba ya aiko marayu naira 20,000. Muhammad Yusuf Soba naira 500. Musa Modibbo naira 1,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Usman naira 1,500. Muhammad Nuhu Sani naira 2,000. Daga nan sai Najibu Mai Tebur. Najibu Mai Tebur ya aiko marayu da naira 2,000. Wani bawan Allah shi kuma ya aiko marayu naira 10,000. Sai Hajara Alhassan. Hajara Alhassan ta aiko marayu naira 500. Sai Hamisu Abubakar naira 1,000. Fatima Idris naira 2,000. Sai Hasimu Mustapha. To watakila Hashimu ne aka sa Hasimu. Hashimu Mustapha ya aiko marayu gudunmuwar naira 5,000. Wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Wani bawan Allah naira 4,000. Sai Zulaihatu Ismail naira 1,000. Sai Murja Mu'azu naira 1,000. Sai Sani Awwal naira 2,000. Yunusa Jibril naira 1,500. AA Mai Saje ya aiko marayu gudunmuwar naira 4,500. Wasu bayan Allah su 37 sun ba marayu gudunmuwar naira 74,000. Sai wasu bayan Allah su 34 sun ba marayu gudunmuwar naira 34,000. Ya Allah, dukkan su kai wa dukiyarsu albarka, ka musu albarka. Wasu bayan Allah su 12 sun aiko wa marayu gudunmuwar naira 60,000. Sai wasu bayan Allah su tara sun ba marayu naira 4,500. Sai wasu bayan Allah su bakwai sun ba marayu gudunmuwar naira 21,000. Jimlar abin da aka baiwa marayu gudunmuwa a wannan rana naira miliyan 1,766,000. Ya Allah, wayannan bayi naka da suka ba marayu gudunmuwa, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka yi wa rayuwarsu albarka, ka yi wa 'ya'yansu albarka, ka yi wa zuri'arsu albarka, ka tsare su da mugun ji da mugun gani da muguwar kaddara. Ya Allah, hanyar da suke bi su samu har suka tsakura wa marayu, Allah ka ƙara buɗa musu. Ya Allah, abin da ya shiga hannunsu ka tsare, kar ka bar kaddara mummuna da asara ta shiga ciki. Ya Allah, muna roƙonka ranar tashin alƙiyama da mu da su, Allah ka sa muna cikin masu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna a ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu. Allah zai muku albarka, Allah zai yi dukiyarku albarka, Allah zai tsare ku daga sharri daban-daban. Har al'umma sai ta ci moriya, Allah sai ya yaye mana bala'o'in da muke ciki. Domin sadaka tana daga abin da take sa Ubangiji ko ya yi fushi ya huce. Ya Allah, laifin da muka yi maka kai fushi da mu, har ka jarrabe mu da wannan musiba ta COVID-19 da mace-mace da ake ta yi ko ta ina, ba a jin labarin rashin lafiya, kwatsam sai dai ka ji an ji labarin mutuwa. Ya Allah, ka gafarta mana, ka yafe mana. Ya Allah, ka gafarta mana, ka yafe mana, kuma ka yaye mana wannan hali da muke ciki. Yanzu nake samun labari, tsohon sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, dattijo nan bawan Allah da ya daɗe yana yi wannan ƙungiya hidima, Alhaji Bashir Makama, suruki ne a wajen Alarama Ahmad Suleiman. Shi ma wannan dattijo yana fama da rashin lafiya. Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, Sheikh Aminu Daurawa, Allah ya bashi lafiya shi ma. Allah ka ƙara masa lafiya. Ya samu sauƙi har ma ya dawo gida. Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa lafiya. Ya Allah, sauran marasa lafiyarmu su ma duk Allah ka ba su lafiya. Na yi magana da Sheikh Habibu ya ƙaura, shi ma alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Da mu duka baki ɗaya. Dr. Sani shi ma kwanaki ya ɗan yi fama da jiki amma ya samu sauƙi. Allah ka ƙara masa lafiya. Dukkan malumanmu da ke fama da rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Da sauran jama'a musulmi gaba ɗaya da suke fama da rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akawun na kwamitin marayu, Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State.
Account number 0011608115. Zan maimaita: 0011608115. Mun faɗa muku bara an taimaka wa marayu ta fuskar abinci da tufafi kawai maraya 51,000, banda waɗanda aka taimakawa ta fuskar ilimi, da waɗanda aka taimakawa ta fuskar lafiya, da waɗanda aka taimakawa ta ainihin wato aurar da su, waɗanda yake marayu ne kuma sun tasa sun kai lokacin da ya kamata aurar da su, da waɗanda aka tura domin koya musu sana'a ta fannoni dai daban-daban, domin a ga cewa waɗannan bayin Allah su ma sun yi rayuwa irin wacce masu iyaye suke yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda na faɗa, wannan shekara an tantance marayu da adadinsu ya kai maraya 63,000. Allah ka ba mu ikon taimaka musu baki ɗaya. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya. A yau ɗin nan wannan kwamiti na marayu sun fara aikin ƙaddamar da tallafi wa waɗannan marayu. Ana nan an fara yau, saboda wasu daga cikin marayu watakila kayan da za a ba su ba ɗinkakke ba ne, akwai buƙatar a ba su da ɗan abin ɗinki da za su je a ɗinka musu kamin sallah, su ma su a ranar sallah. Da dai sauran aikace-aikace da ake ta yi na tallafawa, an fara ƙaddamarwa yau. Kuma idan an kammala, in Allah ya yarda, za a turo mana da rahoto wanda za mu karanta wa jama'a su ji inda aka kwana da inda aka tashi. Wannan kwamiti mutane ne amintattu, mutanen kirki. Yau shekara da shekaru suna wannan hidima ga waɗannan marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Dattijo Tukur Isa, wanda yake shugaban Izala na jihar Kaduna, wanda ƙarƙashin jagorancinsa ake gudanar da wannan aiki. Allah ka ƙara wannan dattijo albarka. Shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, wanda ya introducing wannan tsari, Najeriya baki ɗaya ake gudanar da shi. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Can jihar Adamawa ma suna can ana ta fafatawa, da sauran duka jihohin Najeriya. Ba nan aka tsaya ba, in ba ku manta ba, akwai jami'a da wannan ƙungiya mai albarka take ƙoƙarin ta ga cewa ta assasa ta, yadda 'ya'yan talakawa marasa ƙarfi za su samu inda za su iya zuwa su yi karatu. Irin waɗannan marayu in sun gama primary da secondary school, za mu samu inda za mu iya kai su su ci gaba da wato neman ilimi da ainihin wato ƙarin ilimi. Kuma a samar da wata cibiya inda ba ilimi kawai ake ba yara ba, a'a, ana ba su al'ilmu wa tarbiyya, ana ba su ilimi da kuma tarbiyya ta addinin Musulunci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shi ma wannan aiki namu ne, yana nan mun sanya shi a gaba ka'in da na'in. Allah ka ba mu ikon kammalawa. Na'am, Alaramma, ina muka kwana?
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم
Na'am.
يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah maɗaukin sarki yana magana da 'ya'yan Adam baki ɗaya. Yanzu Annabi Adam an sauko da shi duniya ko?
Na'am.
Na'am. Daga nan kuma aka ci gaba da hayayyafa. Aka yi ta ƙaruwa. Shaiɗan ma an sauko da shi. An ci gaba da gwagwarmaya. To wannan wani albishir ne Allah maɗaukin sarki wa 'yan Adam. Allah, mun gode maka da wannan albishir. Allah ya ce, ya bani Adama, ya ku bani Adam, ya ku 'ya'yan Annabi Adam, mu kenan. Allah ya ce, imma ya'tiyannakum rusulun minkum. Imma ya'tiyannakum, ai idza ja'akum rusulun minkum.
Na'am.
Idza atakum rusulun minkum. Shine imma ya'tiyannakum rusulun minkum.
Na'am.
Allah ya ce idan manzanni suka zo muku daga cikin ku. Kenan yanzu Allah yana ba mu garanti cewa manzanni za su yi me? Za su zo. Maimako ya ce mana to nan gaba manzanni za su zo, saboda tabbas ɗin ne za su zo. Sai Allah ya ce to idan manzanni suka zo, manzanni nan kuma in zan turo su ba daga jinsin mala'ika zan turo ba, ba daga jinsin aljanu zan turo ba. A'a, minkum, daga jinsin ku zan turo muku manzannin saboda ku samu abin da za ku yi koyi da shi. To yanzu da mala'ika aka turo mana annabi, mala'ika bai aure, to muka tashi aure da wa za mu yi koyi? Mala'ika bai haihuwa, in matar tamu ta haihu za mu yi suna, da wa za mu yi koyi? Mala'ika bai cefane, da wa za mu yi koyi wajen cefane? Mala'ika Allah ya yi shi da siffar da ba zai taɓa saɓa wa Allah ba. To mu mun saɓa wa Allah, ya za mu yi? Kenan koyin ba zai yiwu ba. Sannan mala'ikan ya zo zai mana wa'azi, ban tsammanin a siffarsa ta mala'ika akwai wanda zai tsaya. Mala'ika guda ɗaya sai tallafi Abuja ya kife ta.
Sai aka turo shi maka wa'azi. Farko dai ina za a samu filin da zai ɗauke shi? Sannan a tattaru. Mala'ika guda da fiffike 600 sun tokar sararin samaniya gaba ɗaya. An ce an turo shi mana wa'azi, ya za mu gane wa'azi? Kenan ba zaɓi. In ma mala'ikan za a turo, sai dai zo da siffar mutum. Ko ba haka ba ne? Shi yasa Allah madaukakin sarki a suratul An'am.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Da kuke cewa a turo muku mala'ika, Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, da annabin da muka turo muku mun turo mala'ika, to ba za ku iya hulɗa da shi yana siffar mala'ika ba. Ba mu da zaɓi, muna so ku fahimce shi, la ja'alnahu rajulan, da sai mun sanya shi ya zo da siffar me? Siffar mutum. In ya zo da siffar mutum kuma, har yanzu an sake komawa gidan jiya. Wala labasna alaihim ma yalbisun. Yadda yanzu suka ruɗe, to haka za su sake ruɗewa su ce ya za a turo musu mutum ba mala'ika ba. In ko mala'ika ya zo a siffar mala'ika, ba za su iya ganin shi ba, ba za su iya tsaya su saurare shi ba. Shi yasa Allah ya ce in zan turo muku annabawa, daga cikin ku zan turo domin ku yi koyi. Shi yasa Allah ya turo mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa gaba ɗaya da Allah ya turo. Allah ya turo su ne dukkan su a cikin siffa ta me? A siffa ta mutane. Yadda sun yi kasuwanci, sun ci bashi, sun yi aro, sun yi jingina, ba wanda ba su yi ba. Sun yi kiwon tumaki, sun yi aure, sun haihu, sun yi abokai, sun yi sirikai. Yadda wajen huɗɗoɗi irin waɗannan duka za mu samu me? Za mu samu abin koyi. Sun yi bacci, sun tashi daga bacci, suna cin abinci, suna yin abin da muke yi. Dama cikakkiya ta koyi, sai dai idan mu muka gaza. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce in ma ya atiyannakum rusulun minkum. Kun gani, manzanni aka ce za a turo. Ba wani wanda aka ce za a turo mashi, ba cewa ka in ma ya atiyannakum awliya'u minkum ba. Ko haka aka faɗa? Ko in ma ya atiyannakum nujaba'u minkum, ko qudama'u minkum, ko asfiya'u minkum, ko gausa'u. Annabawa Allah yake turo. Abinda annabi ya zo da shi ake so kai aiki da shi. Annabawan nan kuma ba hannu biyu za su zo ba, ya qussuna alaikum ayati. Za su zo suna karanta muku ayoyina, in ji Allah maɗauki sarki. Allah ce to in wa'annan annabawa suka zo suna karanta ayoyin nan, faman ittaqa, duk wanda ya kiyaye abin da na haramta, duk wanda ya kiyaye abin da na hana, na ce kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza a cikin ayoyin nan, to duk wanda ya kiyaye bai aikata ba, sannan wa aslaha, ya kyautata abin da kuma na umarce shi da yi. Akwai abin da zan ce ku yi kaza, ku yi kaza, to su abubuwan da na ce ku yi kaza, ku yi kaza kuma ya kyautata su. Abubuwan da na ce kar ai, kar ai, shi kuma ittaqa, yayi me? Ya kiyaye su. Allah ya ce to kar ya damu da ya baro aljanna ya dawo nan duniya. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Irin waɗannan mutane idan suka zo mutuwa ba tsoro tattare da su. A to tsoron me za su ji? Wanda zai je wajen masoyinsa akwai tsoro? Ayo, ko saurayi ne ya zo wajen budurwa wacce yake son ta kamar ya faɗa rijiya? Ko wani lokaci saurayi yana son yarinya sai kamar har wasu aljanu aljanu sun shiga jikin shi. Akwai wanda wasiƙa ta rubuto mashi, Allah rama, yana tafiya kan hanya yana karantawa, ya faɗa lambatu ya karya kafa. Aka yi asibiti da shi, amma wai har yanzu bai fushi da wasiƙar ba. Wasiƙa ce ta karya mar kafa, wai asibiti ma yana kwance wasiƙa tana ƙarƙashin fulo. In masu gaisuwa suka ɗan tsagaita kafa sai sake cirowa yana karantawa yana dariya, yana Allah sarki rabin raina. To yanzu irin wannan saurayi ya je gidan budurwarsa ya yi sallama, an ce tana fitowa. Normally kamin su fito sai an ɗan yi wata kuskurima ta gaugawa hakan nan. An ɗan ɓadda kama, an ɗan ƙara gyara abubuwa a musu saiti. Ɗan wannan lokacin da take ɓatawa yana zaune a nan ya ganawa. Ya duba agogo, ya miƙe tsaye, ya zauna, ya ɗauko handset, ya daddana, ya daddana. Wai shi nan gurin duk ya ganawa yana ƙoƙarin ya killing time. Kamin ta yi me? Kamin ta fito. To irin ɗokin da wannan saurayi yake yi, yarinyar ta fito, bai kai ɗokin da mai imani yake yi ba a lokacin da zai bar duniya zai koma wajen Ubangiji shi. Wallahi ɗokin mai imani ya wuce. Akwai tsoro? Babu tsoro, shine fala khawfun alaihim. Allah ya ce wala hum yahzanun, sannan ba sa bakin ciki. Me ke kawo bakin ciki shine a maka demotion. Kana matsayi a mai da kai matsayin da bai kai wannan ba.
To wanda yanzu ya bar duniya nan, zai bar gidansa da aka gina da bulo da siminti, ya je lahira a bashi gidan aljanna wanda ginin gidan labnatun min zahabin wa labnatun min fidda. Block na zinari da block na azurfa aka gina gidan da shi. Gaba ya ci ko baya ci? Gidansa nan gurin mai babban gida shine 200 by 200 GRA size. Zai je lahira a bashi gidan da ya kai girman duniya sau 10. Gaba ya ci ko baya ci? Zai bar matarsa a nan, ya je lahira ya samu an mata kuskure, mata koma mata aljanna. Mata aljanna da za ta tofa yawun bakinta a cikin teku, ruwan teku gishiri gishiri ne da shi. In mata aljanna ta tofa yawun bakinta a ruwan teku, dan gardin yawun bakinta sai ruwan ya an samu neutralization reaction, ruwan sai ya koma garariya garau mai zaki, sai dai a dura a roba a sai da shi. Dan aljanna in zai kwalliya fuskar matarsa yake kallo, bai kallon madubi, saboda yadda fuskar ke sheki zai ga kansa, ya daidaita hularsa na ce masa bisala. Dan aljanna, mata aljanna in ta yi murmushi, hasken haƙoranta da a duniya ne hasken rana zai dishi. Kuma saboda soyayya da ƙauna ba ta da aikin yi banda rera wa mai gida waƙar bege da soyayya. Manzon Allah ya ce don tsananin zaƙin muryarta da zai iya mutuwa da ya mutu. Yanzu da mata aljanna za ta shigo wannan wurin da muke ciki, ta kalli Matawallen Digi ta ce Matawallen Digi, sai ya mutu. In ta ɗan yi murmushi saboda daɗin murya. Sai a tafi neman sabon mutawalle, wanda ka ya tafi. Saboda zaƙin muryarta da kyan murmushinta. Ba mutuwa ne aljanna. Annabi ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gyalan da take dorawa a ka, ba kan ba, gyalan. In an kai shi kasuwa a saida, duniya da dukiyar da ke duniya ba za su iya sayan gyalan ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata aljanna kenan. Ba ta kaki, ba ta tari, balle ka tuhume ta ko atishawa, balle ka tuhume ta da coronavirus. Ita ba harkar ta bace. Ba ta fitsari, ba ta bayan gida, ba ta haila, ba ta biki. Annabi ya ce la yatamakkadun. Yan aljanna ko kaki ba sa yi. Da Allah wanda zai bar rikita-rikitan Najeriya ne ya tafi can, yana da bakin ciki. In ka bar 'ya'yanka, zai je a bashi wildanu mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Allah ya ce dan kyansu in ka gansu zaka ɗauka lu'ulu'u ne aka watsa yana motsi akan tire, saboda tsabar kyansu. Mu namu a nan duniya sai sun yi kwalliya suke ba da sha'awa. In ya fito wani gaje-gaje sai ce ke riƙe danki. Yau da in yi gaje-gaje ka sai uwarsa. Allah ka ƙara wa iyayenmu mata albarka. Allah ka ƙara musu haƙuri. To kenan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Za su je wajen Ubangiji, za su je aljanna. Ba tsoro, ba bakin ciki. Allahumma ja'alna minhum. Allah rama shi yasa a cikin suratul Baqara Allah ya ce qulna habitu.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah madaukin sarki ya cewa Annabi Adam da Hawwa har da shi da su sauko ƙasa. Sai Allah ce fa in ma ya'tiyannakum minni huda. Ai iza atakum minni huda. Idan shiriya ta zo muku daga wajena, inji Allah. To faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyan nan da na turo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga wannan ayar ta fassara wace? Ta fassara wace aya suratul Araf. Allah rama a cikin suratul Daha, qala habita.
قال اهبطا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
A nan ma da aka ce su sauko, sai Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni huda. Idan shiriya ta zo muku daga wajena, inji Allah, famanittaba hudaya, to duk wanda ya bi shiriya ta, Allah ya ce fala yadhillu, to wannan ba zai bata ba. Bayan ba zai bata fa, wala yashqa, sannan ba zai tabe ba. Wannan ayar ta sake fassara mana waccan ayar. To ga mu a duniyar, ga shiriyar ta zo. Me shiriyar? Kitabu was sunna. Abin da ya saura ka riƙe kitabu was sunna, riƙe alqur'ani mai girma, riƙe sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba mutuwa ce abin tsoro ba, mutuwa ba imani. Ba mutuwa ce tashin hankali ba, Mutuwa ana cikin bid'a, mutuwa ana cikin sabon Allah, mutuwa ana cikin shirka shine bala'i. In dai mutuwa za ta zo ta same ka kana kan alkitabu was sunna, fa marhaban biha. Wallahi abar farin ciki ne. Allah ya kawo ta lafiya. Amma ta same ka akan alkitabu was sunna. Allah ka gafarta mana. Allah rama mu koma suratul Araf, sai Allah madaukin sarki ya ce me?
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda kuma suka karyata ayoyi mu, suka ƙi su bi abin da manzanni suka zo suna karantawa ne, ya kusuna alaikum ayati ko? To su waɗannan wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata da waɗannan ayoyin da manzanni suka zo, wastakbaru anha, suka yi wa ayoyin girman kai. Dama da gaskiya abin da ke hana mutum karɓan gaskiya shine girman kai. Daga abin da ke kawo girman kai kuma akwai wadata. Innal insana la yadaga.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Why?
أن رآه استغنى.
A'a, Allah ya ce innal insan, mutum da yake ganin shi nan la yadaga, wato zai rinka yin ɗagawa, yana girman kai, yana jiji da kai. Kamar an tambaye Allah me yasa, ya ce an ra'ahu sagana, ko ya ga bai da buƙata wajen kowa, Allah ya bashi kuɗi ko ya bashi mulki, lahiya kalau, bai da kowace matsala, to ba zai saurari kowa ba. Sai yasa ko rigima aka yi da mutum ana nema a sulhu da sai ka ji na ce to billahi lazi tunda ba shi yake ci da ni ba, to ba za a yi sulhu. Wai shi yana ganin cewa ma in ba kai ke ci da shi ba, to ba dole sai an haɗu tare a yi musulunci ba. Allah ka gafarta mana. Allah ka rabe mu, ka raba mu da girman kai da ɗagawa. Sai Allah ya ce to waɗanda suka yi girman kai ɗin nan, suka ƙi su karɓi waɗannan ayoyi, suka ƙaryata, Allah ya ce ulaika ashabun nar, wayannan su ne abokan wuta. Allah kar ka sa mu zama abokan wuta. Wa ake cewa aboki? Wannan ana neman ka je wajen shi, aboki kenan. In an ce ina na ta'ala, a ce eh to gaskiya hanya mafi sauƙi, je ka nemi Alhaji Idrisa, duk inda tare suke. Sun zama abokai ko ba zama abokai ba? In Alhaji Idrisa ake nema kuma a je wajen wa? Na ta'ala. Aboki shine wanda ana neman ka aje inda yake, to shi ma haka yake da wutar jahannama. In shi kake nema baka san inda yake ba, to tambayi ina wutar jahannama take, a baka adireshi. In Allah idan ka je zaka same shi. In wutar jahannama ce kake tambaya baka san inda take ba, to tambayi ta ina aka wuce da shi. In aka ce maka an yi ta nan, to bi taurin zaka samu wutar jahannama. Dan abokan juna ne. Allah ya ce hum, su kuma fiha, a cikinta, khalidun, suna masu dawwama. Allah ka tsare mu daga shiga azabar wutar jahannama. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Babban magana.
أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Har zuwa yaushe?
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم، قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟
Me za su ce?
قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah ya ce faman azlamu, da aka yi jarabawa azzalumai, wanda ya zo na ɗaya, wanda ba azzalumi kamar shi. Ai la ahada azlam, babu babban azzalumi wanda ya fi zalunci mimman iftara ala Allah kaziban, kamar wanda ya kirkiri ƙarya ya rasa wanda zai jingina wa Allah. Babban bala'i kenan. Ka kirkiri ƙarya ka jingina zuwa ga wa? Ka jingina zuwa ga Allah. Au kazzaba bi ayatihi, ko kuma aka karanta masa ayoyin Allah ya ƙaryata, wannan babu azzalumi kamar shi. Ko babanka ya faɗi magana ka ƙaryata, ai baka kyauta ba. Balle Ubangiji ya faɗi magana ka ƙaryata. Sai Allah ya ce ula'ika, irin wayannan mutanen, yanaluhum nasibuhum minal kitab, rabansu na littafi zai same su. Rabansu na me? Littafi zai same su, inji Allah. Me ake nufi da littafi?
Kalmar littafi takan zo Alƙur'ani mai girma, takan zo da ma'anoni daban-daban. Wani lokacin aka ce littafi a Ƙur'ani, aka ce alkitab, to kai tsaye ana nufin Alƙur'ani mai girma ne. Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi ga bawansa don yi wa duniya wa'azi gaba ɗaya. Wani littafi ne wannan? Alƙur'ani mai girma. Ya muka yi muka gane Alƙur'ani mai girma yake nufi? Saboda an ce liyakuna lil alamin nazira.
تبارك الذي
Abin nan ba alhamdulillah anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
ولم يجعل له
Allah madaukin sarki bai sanya mishi karkata ba. Kenan littafin an saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Alaramma, jika farkon Ali Imran. Ba mu aya farko.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Yawa.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Dakata haka alarama, kamin na fassara wannan ayar. Akwai tambayar da ne kamin na ansa ta kuma sai na wuce. Da aka ce alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ya muka yi muka gane wannan alkitabin alqur'ani ne? Saboda aya da ta fassara wannan ayar da Allah ya ce tabarakallazi nazzala alfurqan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah ya ce albarkatunsa sun yawaita wa allazi nazzala alfurqan, wanda ya saukar da littafin nan mai rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, ala abdihi, bisa bawansa. Shine wancan alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba. Kamar an tambayi Allah me yasa ka saukar littafin, sai ce li yakuna lil alamin nazira, domin ya zama gargaɗi ga mutanen duniya. A taura gargaɗi ce lil alamin nazira ce? A Linjila lil alamin nazira ce, an turo domin ayi wa'azi wa mutanen duniya? A Zabura lil alamin nazira ce? A duk littafin da Allah ya saukar, wanne ne lil alamin nazira aka ce duk duniya ta yi aiki da shi? Alqur'ani mai girma. To daga nan muka gane wannan alkitabin alqur'ani. Sai yanzu Allah ya ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi. Nazzala alaykal kitaba, Allah ya sassaukar maka da littafi bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin yana gasgata dukkan tafan da aka saukar kamin shi. Wa anzala taurata, sannan ya saukar da at-taura wal injil, da Linjila, min qablu, tun kamin ya saukar da shi. To wannan alkitabin wani littafi ake magana kan shi? Alqur'ani mai girma. Ya muka yi muka gane? Domin Allah ya ce nazzala alaika, an sassaukar maka. Duk littafan da Allah ya saukar, babu wanda aka saukar kaɗan kaɗan aka sassaukar sai Qur'ani. Sauran a dunkule aka saukar da shi. Attaura a dunkulanta aka saukar da ita, Linjila a dunkulanta aka saukar da ita. Amma Qur'ani mai girma kaɗan kaɗan aka rinka saukarwa, sai da aka shekara 23 ana saukar da shi. Shi yasa da aka zo kan Qur'ani aka ce nazzala alaikal kitaba, an sassaukar maka. Kin aka ce an sassaukar, kenan ba lokaci da aka yi. Sai aka, amma a Taura da Linjila aka ce wa anzala Taurata wal injil. A Taura da Linjila kuma an saukar da su ne dungurungun su. Kun ga a cikin mun samu karina da ta nuna mana wannan littafin me ake nufi? Alqur'ani mai girma ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah rama wannan ayar ma Allah ce wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana koya musu littafi shi manzon. Wani littafi ne ana? Alqur'ani mai girma. Ya muka yi muka gane? Saboda an ƙara an ce wal hikima. Hikima tana nufin sunna. Kitabu wa sunna. Duk inda aka samu kitab da hikima sun zo a Qur'ani mai girma a haɗe, to kitab na nufin alqur'ani, hikima tana nufin sunna.
So haɗa shi da aka yi da sunna, wannan ya nuna mana Alƙur'ani mai girma ne. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Nan ma da aka ce wa yu'allimuhumul kitaba, wannan alkitabun Alqur'ani ne. Ya muka yi muka gane? Saboda an ce wal hikima.
Na'am.
Irin wa'annan ayoyin suna nan da yawa a cikin Alqur'ani mai girma.
Na'am.
Wani wurin za a ce kitab, amma ba Qur'ani ake nufi ba. Me ake nufi? At-Taura ake nufi. Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, mun ba Musa littafi. Alqur'ani mai girma ne? A wani littafi ne nan? At-Taura. Saboda ya muka yi muka gane da an ce Annabi Musa aka ba?
Na'am.
Allah ya ce wa min qablihi kitabu Musa.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. وهذا كتاب مصدق لما بين يديه لينذر وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya. Allah ya ce wa min qablihi, kamin Alqur'ani mai girma, kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa. Wannan littafin Annabi Musa da aka ce kitabu Musa, kitab ɗin nan At-Taura ne. Kenan da aka ce kitab ana At-Taura ake nufi.
Na'am.
Allah ya ce imaman wa rahama, wanda jagora ne kuma rahama ne ga al'umma.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa haza kitabun musaddiqun, wannan kuma littafi ne mai gazgata littafan da suka rigaye shi. To shi kuma wannan littafin wanne ne? Alqur'ani mai girma.
Na'am.
Ya muka yi muka gane? Aka ce lisanan arabiyya, da harshen Larabci aka saukar da shi. Banda Qur'ani akwai littafin da Allah ya saukar da harshen Larabci? Babu. Qur'ani ne kada aka saukar da harshen Larabci. Wannan ya tabbatar da aka ce wa haza kitabun, wannan kitabun ne kuma Alqur'ani mai girma ne.
Na'am.
Kenan wani lokaci za mu ga kitab a Qur'ani mai girma, amma ana nufin me? Ana nufin Attaura. To wani lokaci kuma za mu ga kitab ba Qur'ani ake nufi ba, ba Attaura ake nufi ba. Me ake nufi? Ana nufin Linjila ne. Shi yasa alarama a cikin Suratul Ma'ida, iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka.
Na'am. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
To ka zo.
وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
To ya isa, ya isa. A nan gurin Annabi Isa Allah yake magana da shi. Annabi Isa, Allah madaukin sarki ya ce ya kai Isa ibn Maryam, izkur ni'imati alayka, ka tuna ni'imata da na yi zuwa gare ka ya kai Annabi Isa. Iz ayyatuka bi ruhil qudus, yayin da na ƙarfafa ka da mala'ika Jibril. Saboda duk inda Annabi Isa zai je tare da mala'ika Jibril ne. Allah ya ce tukallimun nas, kana magana da mutane fil mahadi, tun lokacin da kake cikin zanin goyo. Annabi Isa ya magana da mutane yana cikin me? Zanin goyo. Sai Allah ya ce wa kahala, sannan kana magana da su lokacin kana da tijo. A'a, ai Annabi Musa Isa yana matashi, Allah madaukin sarki ya ɗauke shi. Kenan zai sake dawowa ya sauko.
Na'am.
Ya zama dattijo kuma ya sake magana da mutane. Kenan wannan ayar ma tana maka ishara da Annabi Isa zai dawo.
Na'am.
Domin sanda aka ɗauke shi ba kahal ba ne.
Na'am.
Bai kai kahal ba. Yana shabun ne aka ɗauke shi. Sai Allah ya ce wa iz allamtuka alkitaba, to ka tuna sanda nake koya maka littafi wal hikima. Nan ga kitaba ga hikima sun haɗu. Mun ce duk da ga kitab da hikima ana nufin Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a nan gurin da aka ce alkitab, malamai suka ce ana nufin Linjila ba Alqur'ani mai girma ba, saboda Allah ya ce Annabi Isa ya ba.
Na'am.
Allah ya ce me? Annabi Isa ya ba. Wani littafi ne aka ba Annabi Isa? Shine an ba shi Linjila. Saboda haka shi yasa wannan hikima da ta biyo baya malamai suke taimaka fassara daban-daban. Na'am. Alarama fa asharat ilayhi.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Me ya ce?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Lokacin da Maryam mahaifiyar Annabi Isa, bayan ta haife shi ba uba, ta ɗauko shi a cikin zanin goyo. Mutane suka tare ta suna, "Ina kika samu jariri?" Fa ashara ilayhi, sai ta nuna shi, ai bi an kallimu, ta ce ku tambaye shi, shi zai gaya muku inda na samo shi. Abu mai sauƙi. Kuna tambaya na inda na samo shi, alhali ga nan yana nan da kanshi ya bayani. Kalu suka ce, "Kaifa nukallimu man kana fil mahdi?" Ya za mu yi magana da jaririn da ke cikin zanin goyo? Sabiyan, yana jariri, ta kaka. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi? Ya za mu yi magana da wanda ke cikin zanin goyo, sabiya, yana jariri? Suna faɗi wannan magana sai jariri ya ɗauko kai ya fara bayani. Allahu akbar. Abin da ya fara cewa, qala inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne. Saboda nan gaba ya san Allah ya sanar da shi za a ce mishi dan Allah ko a ce mishi Allah. Shi yasa ya fara ƙaryata wannan. Maganarsa ta farko a duniya, qala inni Abdullahi. Abin da ya fara faɗa domin Allah ya tsara tauhidi shine ni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, ya bani littafi. Wasu malamai suka ce nan gaba za a bashi ne, amma saboda tabbas za a bashi sai ya ce an yi me? An bashi. Waja'alani nabiyya, sannan ya sanya ni na zama annabi. Malamai suka ce a lokacin bai riga ya zama annabin ba, amma Allah ya san tabbas zai zama annabi, shi yasa sai aka kawo shi ma kamar ya riga ya zama annabi. Shi yasa za a kalli wani ɗan sarki, in ana da kyakkyawan zaton sarki na jin shi, a ce ai wannan yaron da kake gani sarki ne. Bai riga ya zama sarkin ba tukun. Ko wani ɗan takara an ka ga ya karɓi ɗan takarar gwamna, tun kamin a zaɓe sai ka ji an ce wannan Allah da shi ne gwamna. Ai bai riga ya zama gwamnan ba. Kuma duk zato ake, to balle Allah da ke da tabbas. To nan gurin da Annabi Isa ya ce ataniyal kitaba, an ba shi littafi, ya ce alkitab. Alqur'ani ne? Ba shi ba ne. Attaura ne? Ba attaura ba ne. Menene? Linjila ne. To akwai sanda za a ce alkitab da alqur'anin da attauran da linjilar har da zaburan ma duk sun shiga ciki. Laysal bir.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال.
Full stop, full stop, full stop, Allah rama. Ba sai ka kai ƙarshe ba. Allah ya ce walakinnal birra, sai Allah ya kirgo rukunan musulmi, rukunan imani.
Na'am.
Man amana billahi, ko?
Na'am.
Wal mala'ikati wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Sai aka ce wal mala'ikati, dawa? Mala'iku. Sai aka ce wal kitabi, da littafi.
Na'am.
To nan wal kitabi nan wal kutub ne, da dukkan littafan da Allah madaukakin sarki ya sauka. Ina ba ta fahimci wannan.
Na'am.
Shi yasa ga sauran duk an kawo su da jami'i. Wal kitabi, sai aka sake cewa wan nabiyyin, ba a ce Annabi Muhammadu shi kadai ba, da annabawa gaba ɗaya. To nan ma da littafai gaba ɗaya ne. An ce alkitab, amma duk littafan da Allah ya saukar sun shiga cikin wannan alkitab. Lil istighraqil jins. Duk wani jinsin littafin da Allah ya saukar ya shiga ciki. To wani wurin kuma za a ce alkitab, amma abin da ake nufi Lauhul Mahfuz ake nufi. Allah ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب، إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. إن ذلك على الله يسير.
Ya ce wa indahu mafatihul gaibi.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. ويعلم ما في البر والبحر. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Ya ce wa ma min ga'ibatin.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Irin wayannan ayoyin suna nan sun fi shurin masaki da aka ambaci kitab, amma ana nufin me? Lauhul Mahfuz. Dan misali, bari mu fassara ko da aya guda ɗaya cikin ayoyin da Allah ya karanta mana.
Allah ya ce ma asabakum, ayat da ya fara karanta mana a suratul Hadid. Ma asabakum min musibati, ma asaba min musibatin fil ard. Ba wata musiba da za ta auku a cikin ƙasa, in ji Allah. Kowace irin musiba ce. Wani zai ce hadda corona, hadda ita, hadda COVID-19. In dai musiba ce, kowace iri ce wacce ta auku a cikin ƙasa, sai Allah ya ce illa wala fi anfusikum, ko ta same ku a karan kawunan, ciwo ya kama ka, ko aka maka mutuwa, ko wani abu mai kama da haka. Wannan wata musiba ce da ta faru a cikin karan kawunan. Allah ya ce illa fi kitabi. Kamin musifar nan ta faru, ba ta faru ba face tana cikin littafi. Min qabli an nabra'aha, tun kamin mu halicce ta, inji Allah. Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, kuma wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Tana cikin littafi kamin ta aukun nan, sai da ya zama tana cikin littafi. Wani littafi ne wannan? Shine Lahul Mahfuz. Ina fata fahimci wannan. Kenan an ce alkitab, amma ana nufin me? Ana nufin Lahul Mahfuz. To akwai inda za a ambaci kalmar alkitab, ita kuma tana nufin littafin sakamako da za a ba mu a lahira. Allah ya ce wuzi alkitabu.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Ya sake cewa fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Ya sake cewa fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Ya sake cewa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا.
To kai shi wuta ka baro kai ka dawo.
ويصلى سعيرا.
To ya isa haka. Duk wannan kitabahu kitabahu da aka ambata a cikin wannan ayoyi, wani littafi ne ake magana akan shi? Ana magana akan littafin da ake rubuta ayyukan bayi na lada ko na me ko zunubi. Wannan littafin Allah yakan ambaci kitab a Qur'ani mai girma, shi yake nufi. To akwai sanda Allah madaukin sarki zai ambaci kitab a Qur'ani mai girma, amma abin da yake nufi letter. Qalat ya ayyuhal mala'u, wasiqa.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
From where?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Me content na letter?
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Lokacin da Alhuda zai jefa wa Bilqis wasiƙar Annabi Suleiman, sai da ya fake ta tana zaune a lambu tana shan shayi. Da ya jefo wasiƙar, kamin wasiƙar ta iso shi ya wuce ya laɓe a cikin wata bishiya. Saboda haka sanda wasiƙar ta faɗo gabanta, ta ɗaga, wasiƙa ta faɗo daga sama, ta ɗaga kai ta kalli sama, bata ga kowa ba a wannan lokaci. Wanda yasa da ta tara 'yan majalisar ta, ƙara ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku council members, inni ulqiya ilayya, kina bata san wanda ya jeho ba. Lalle ni an jeho mun kitabun, wata wasiƙa, wata leta. A nan kalmar kitab ta ba da ma'anar me? Wasiƙa. Ta ce sai dai wannan wasiƙa karim, daga gidan gwamnati take, ba ordinary wasiƙa ba ce, wasiƙa ce daga gidan gwamnatin wata ƙasa aka turo ta, shine kitabun karim. Domin a jikin wasiƙar ta ga stamp na gwamnati a jikin wasiƙa. Sai ta ce innahu min Suleiman, wasiƙa daga wajen Annabi Suleiman. Sannan abin da aka buɗe wasiƙar da shi shine Bismillahir Rahmanir Rahim, in the name of Allah, most gracious, most merciful. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan shine introduction na wasiƙa. Me content na wasiƙar, body of the letter? Allah ta'alu alayya, kar ku kuskura ku min girman kai, wa atuni muslimin, ku zo jina kuna musulmi. Abinda wasiƙa ta kusa ke. Dama manya ba sa doguwar wasiƙa, kuma za ka rubuta musu wasiƙa, kai ma rubuta yan gajera. Kar za ka rubuta shugaban ƙasa wasiƙa, ka rubuta wasiƙa shafi 7. Ina yake da lokacin da zai karanta ba?
Yo ba shugaban ko ni na da lokacin karanta wasiƙa shafi 7? Mun ba Qur'ani ba, me zai iya karanta shafi 7? Sai dai Sahihul Bukhari. Duk wanda yake da aiki za ka wasiƙa, ku ji wasiƙar. Allah ta'alu alayya. Shikenan, body na letter. Conclusion, wa atuni muslimin. Duka wasiƙar bai wuce layi uku ba, amma duk wani sharuɗin wasiƙa a duniya ya cika. An samu introduction. Eh? An samu salutation tun daga can sama. Innahu min Sulaiman. Wannan wasiƙa daga Sulaiman. Ko? Sai introduction. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai body of the letter, Allah ta'alu alayya. Sai conclusion, wa atuni muslimin. That end of the letter. Menene hujjar mu a ciki? Wasiƙar an kira ta da me? Kitab. Alaramma, akwai inda za a ce kitab, amma abin da ake nufi idda. Wala ta'zimu uqdatan nikahi.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Allah ya ce kar ku kuskura ku ɗaurawa bazawara aure hatta yablugal kitabu ajala, sai littafi ya kai ajalin shi. Menene littafi? Shine idda. Sai idda ta kai ajalin. Bazawara ba a ɗaura mata aure sai an yi lissafi an tabbatar da idda ta yi me? Ta cika. Idan idda ta cika sannan a ɗaura. Shine wala ta'zimu uqdatan nikahi. Kar ku yadda ku ɗaura wa bazawara aure, ba budurwa ake magana ba. Hatta yablugal kitabu ajala, sai idda ta cika. Ma'anar kawai ayar kenan. To a wannan aya da Allah ya karanta mana ce ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab. Wa'annan rabansu na littafi zai same su, waɗanda suka karyata da ayoyin Allah nan. Wani littafi ake magana? Duk littafin da muka ambata guda ɗaya kawai ake magana akan shi, shine Lauhul Mahfuz. Abinda aka rubuta musu na kaddara a Lauhul Mahfuz. Kowa a cikinmu akwai abin da aka rubuta masa na kaddara, kuma yana nan a rubuce a Lauhul Mahfuz. Tun yana digon mani, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. To wannan abu da aka rubuta musu a cikin littafin su sai ya same su. Dan sun karyata ayoyin Allah, Allah ya rubuta zai ba su gwamna, ba zai fasa ba. Dan sun karyata ayoyin Allah sun kafirce, in Allah ya rubuta zai ba su minista, ba zai fasa ba. In Allah ya rubuta zai ba su dukiya su zama multimillionaires, Allah ba zai fasa ba. Za a ba su dukiya. In Allah ya kaddara musu za su haifi 'ya'ya 49, Allah ba zai fasa ba. Za su haifi 'ya'ya 49. In Allah ya kaddara musu za su yi accident a flyover, Allah ba zai fasa ba. Abin zai same su. Abin na alheri ne ko na sharri, duk abin da Allah ya rubuta musu zai same su a Lauhul Mahfuz. Allah ya ce zai same su. In kuɗi Allah ya kaddara za su samu, za a yi ta samun kuɗi. In mulki za a samu, za a samu mulki. In tsawon shekaru Allah ya rubuta musu, za a samu tsawon shekaru, Allah ba zai fasa ba. In mata da 'ya'ya Allah ya kaddara musu za su samu, ba zai fasa ba. In wani farin jini ko wani profession zai sa su ƙware, Allah zai bar su. Ai ta yi, amma fa ba zai dore ba. Hatta iza ja'atuhum rusuluna yatawaffawna. Za a ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da 'yan aikanmu za su zo, manzanninmu za su zo. A nan ba manzanni masu wa'azi ba, manzanni masu karɓar rai, su ne mala'ikun mutuwa da ke ɗaukar rai. Mun faɗa a baya cewa mala'ikan mutuwa in zai zo karɓar rai ba shi kaɗai yake zuwa ba, bataliya ta mala'iku yake ɗibo. Idan mutumin mutumin kirki ne, sai ya ɗebo bataliyar mala'ikun rahama. Za su zo da likafani tun daga aljanna. An sa masa wani irin turare na aljanna, turaren mai ƙanshi. Mala'ikun sun sa fararen kaya. Ga malakul maut, shine babban kwamanda. Su kuma ga sunan iya kallon ɗan adam da Allah zai bashi iko ya gani, duka mala'ikun ne. An zo karɓar ranwa bawan Allah na ƙwarai. Amma idan ba mutumin kirki ba ne, to wani tawul za su zo da shi daga wutar jahannama, yana kunshe da gas da guba ta wutar jahannama da wani kayan bala'i. A nan za a sa ran. Kamar yadda wancan an karɓi ransa za a sa a wannan likafani mai ƙanshi a tafi da shi wajen Ubangiji, shi kuma wannan a wani tawul na guba da bala'i za a sa ran a ciki. Allah ka tsare mu. Shine hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawna. Yayin da 'yan aikanmu za su karɓi ransa, qalu, sai su ce, aina ma kuntum tad'una min dunillah. To yanzu Allah ya turo mu mu karɓi rayuwarku. A nan duniya an muku wa'azi kun ki, an karanta muku sunna kun ki, kun karyata ayoyin Allah, kun karyata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ki ku bi sunna, kun ki ku bi aqida. To aina ma kuntum tad'una min dunillah. Waɗannan da kuke kiran su kuma bayan Allah, in za ku faɗi Sunansu za ku kira. In musifa ta same ku, ba za ku kira Allah ba, sunansu za su kira. In ni'ima kuka samu, ba za ku gode wa Allah ba, su za ku kira, su suka baku. Idan kaza ya faru, ba za ku ba a to wa'annan da kuke kira kullum kuma bayan Allah, Allah ya ce ina suke a halin yanzu? Qalu aina ma kuntum tad'una min duni. Anan ne aka samu wani wali ya ce shi babu matsala, idan muridinsa zai mutu to zai je wurin ya zauna. In mala'iku suka yi wannan magana, ya ce kai, wannan muridana ne, ku karɓi ransa a hankali, kar ku matsa masa lamba. Ba wasu tambayoyi da za ku karɓi ransa a hankali cikin natsuwa, ku san inda da nemo. Ya ce in tabbatar an karɓa bai sha wahala ba, su tafi. Wani walin da ya ji wannan magana sai ya ce to ai shi karamarsa ta fi wannan. Aka ce saboda me? Ya ce to ai shi sai ya je da kanshi. Ya ce ai na fi ƙarfin in je da kaina. Aka ce wa za ka aika? Ya ce Annabi Muhammadu zan aika. Muhammadu yana nan rubuta cikin littafi. Wani abin da ke gaya muku. Eh, wa Annabi Muhammadu ne zai je ya ja kunnen mala'ikan mutuwa, kar a ɗauki ran muridinsa a wahalar da shi. Ka ji wata magana banza da wofi, wata magana banza daga mutanen banza. Wa'innan mutane sun ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sannan ana ta rawani, ana muzurai da ido da sunan malaman Allah. Allah ka gafarta mana. Qalu, sai su ce dallu anna, sun ɓace mana, ba mu ga kowa ba. Wallahi ka zo mutuwa babu wani wanda zai zo wai ya tsaya wai shi zai ja kunnen mala'ikan mutuwa saboda wai ka bi shi a nan duniya. Magana banza ce. Sanda mala'ika zai zo ya shaƙe ka, ko ɗaya cikinsu ba za a gani ba. Aka ce ina suke? Ƙalu, suka ce dallu anna, ko ɗaya ba mu gani ba. Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim, su da kansu sun ba da shaida bisa karan kawunansu, annahum kanu kafirin, lalle cewa su kafirai ne. Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu daga kafirci. Allah ka tsere rayuwar mu kan aqidar sunna. Allah mun gode maka da kai mu Ahlus sunna. Allah ka rayar da mu kan Qur'ani da hadisi. Allah ka karɓi rayuwar mu kan kitabu was sunna. Ka tada mu a lahira tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.